Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai albarka a cikin sabon bidiyon mu. Ina kuwa fata alkhairi. Wanda yau a cikin wannan bidiyon, insha Allah, za mu nuna muku yadda ake haɗa lyrics na waƙa. So amma kafin mu shiga ga cikin bidiyon namu, dan uwa, idan wannan farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, muna roƙon ka alfarma da ku yi kasa danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all, ta yadda za ka samu sabon bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon namu. So da fari, idan kana son wannan abun, da buƙatar ka install application da ake kira KineMaster, ga nan ga icon ɗin shi. Zan ajiye muku link ɗin shi a description. Bayan ka install wannan application ɗin, sai ka zo ka shiga application ɗin kamar haka. Yau bayan ka shiga, in ka buɗe application ɗin sabo ne, zai nemi ka allow wasu instructions sai ya samu access da features na wayanka. So mun jima da buɗe shi, ba buƙatar wannan. Bayan ka allow wannan instruction ɗin, zai kawo ka wannan fuskan. So sai ka shiga inda aka sa alamar create new. Bayan ka shiga, zai kawo ka wannan fuskan, inda a nan fuskan za ka zaɓi ratio da za ka sa wa bidiyon. Maybe in kana son shi ne, kana son bidiyon a kwance ne ko a tsaye. So mun ba mu ɗau wannan. Bayan ka danna wanda kake so, ya koma can sama ta ɓangaren dama, sai ka shiga inda aka sa alamar next. Bayan ka shiga, zai kawo ka wannan fuskan, sai ka dawo nan ɓangaren dama inda aka sa alamar media, sai ka shiga. Bayan ka shiga, za ka ga ya kawo maka foldodi da suke cikin wayanka. Sai ka dawo nan sama inda aka sa alamar image asset, sai ka shiga. So bayan ka shiga nan, za ka ga duk wasu background da suke cikin wannan application ɗin. So sai ka zaɓi wanda kake so. So ba mu ɗau wannan. Bayan ka ɗauka, sai ka dawo baya. To sai ƙara kuma ta ɓangaren dama, za ka ga inda aka sa alamar layer, sai ka shiga. Bayan ka shiga, za ka ga ya baka wani wasu option. So sai ka shiga na sama inda aka sa alamar media. Bayan ka shiga, zai ƙara kai ka nan wajen, sai ka shiga folder image. Bayan ka shiga, sai ka je ƙara ɗauko background da ka ɗauko ɗazu. Bayan ka ɗauko shi, shi ma ka dawo baya, sai ka zo ka danna kan background ɗin, sai ka tashi ka buɗa shi, ya zama na ya cika wajen gaba ɗaya. Yau bayan ka gama, sai ƙara koma can ta ɓangaren dama, za ka ga inda aka sa alamar audio. Yau bayan ka shiga, a nan ƙasa za ka ga kawo maka wasu option ta hannun hagu, sai ka shiga inda aka sa alamar songs. Bayan ka shiga, sai ka jira shi ya kawo maka waƙoƙin da suke cikin wayanka. So yanzu ba mu ɗau wannan. Yau bayan ka zaɓi waƙan da kake so, so a nan akan waƙan za ka ga inda aka sa alamar plus, sai ka danna. Yau da zaran ka danna, za ka ga waƙan ta hau, sai ka dawo baya. So yanzu bayan ka ɗau background naka da waƙan da zaka sa a cikin lyrics ɗin, abu na gaba da zaka yi shine za ka ƙara koma ɓangaren dama, za ka ga inda aka sa alamar layer. Yau bayan ka danna kan alamar layer, zai baka wasu option, sai ka shiga inda aka sa alamar text. Yau bayan ka shiga, zai baka keyboard na wayanka, sai ka rubuta abin da kake so. So ba mu rubuta. To bayan ka rubuta iya abin da kake so, sai ka danna kan alamar OK, sai ka dawo baya. Yau bayan ka dawo baya, to sai ka zo ka danna kan rubutun kamar haka. Bayan ka danna, ka ɗan ja shi ka buɗa shi daidai da kake so. Yau bayan ka buɗa shi, a nan ta ɓangaren dama za ka ya baka wasu option. So sai ka shiga inda ka sa alamar T outline. Yau bayan ka shiga, sai ka kunna wani alamar madanni. So sai ka ɗan ja ka rage rubutun daidai da kake so. Yau bayan ka rage shi, sai ka dawo baya. Ba mu ƙara shiga. Yau bayan ka rage yanayin yadda rubutun zai fito, sai ka ƙara dawowa baya. So a nan sama za ka ga an baka wani option alaman A, sai ka shiga. Bayan ka shiga, zai baka duk wasu nau'ikan rubutu da suke cikin wani application ɗin. So sai ka zaɓi wanda kake so. So ba mu ɗau wannan. Bayan ka ɗauki wanda kake so, ka danna alaman good, sai ka dawo baya. Yau bayan ka gama saita duk rubutu, duk wasu kuskurimar za ka ma rubutu, sai ka danna kan gefen background ɗin. Sai ka koma can ta ɓangaren dama, za ka ga inda aka sa alaman play, sai ka kunna waƙan ka ji. Yau bayan ka kunna ka ji, to sai ka ba mu ɗan ƙara background ɗin. Yau bayan ka kunna waƙan ka ji, to sai ka tabbatar ka sai da daidai rubutun da kuma maganan waƙan ya zama na ɗaya bai wuce ɗaya ba. So ba mu ɗan rage rubutun waƙan. So ba mu ƙara kunnawa mu ji.
My mind dey for you.
Yau yanzu rubutun ya hau daidai da maganan waƙan. So yanzu kana so za ka ƙara wani rubutu, za ka ƙara koma ta ɓangaren dama inda aka sa alamar layer, sai ka shiga. Bayan ka shiga, sai ka shiga inda aka sa alamar text. So a nan ya kawo ma keyboard na wayanka, sai ka rubuta abin da za ka sa next. So ba mu rubuta.
Yau bayan ka rubuta kamar haka, sai ka danna kan alamar OK, sai ka dawo baya. So ya ka zo ka danna kan rubutun kamar haka, sai shi ma ka ja shi ka buɗa shi daidai da kake so. Yau bayan ka gama buɗa shi, sai ka ƙara koma ta ɓangaren dama, za ka ga an baka wasu options, so shi ma ya ka shiga ka masa kwaskwarima. So ba mu shiga nan mu kunna shi mu rage shi. Yau bayan ka rage shi daidai da kake so, sai ka dawo baya. So shi ma sai ka ƙara kunnawa ka ji.
My heart beats for you.
Yau shi ma sai ka rage shi ya zama na maganan ya zo daidai da rubutun waƙan. So ba mu ɗan rage shi. So ba mu ƙara kunnawa mu ji.
Beats for you.
Yau yanzu ya hau ya yi daidai. So yanzu in kana so za ka ƙara wani rubutun kuma again, za ka ƙara koma inda aka sa alamar layer, sai ka shiga. Bayan ka shiga, sai ka shiga inda aka sa alamar text. So sai ka ƙara rubuta abin da za ka sa next. So ba mu rubuta. Yauwa, bayan ka rubuta kamar haka, so ya ka danna kan alamar OK, sai ka dawo baya. Yauwa, bayan ka dawo baya, sai ka to shi ma ya ka danna kan rubutun kamar haka, sai ka ja shi ka buɗa shi daidai da kake so. Bayan ka buɗa shi kamar haka, so a nan ta ɓangaren da za ka ga an baka wasu option. So ya ka shiga inda aka sa alamar text outline. So ba mu kunna mu ɗan rage shi. Yau bayan ka rage shi daidai da kake so, sai ka dawo baya. So shi ma sai ka kunna shi ka ji.
For you. Every time when I think of you.
Yau shi ma in ka tabbatar ka gama saitawa, so ba mu ɗan rage namu. So ba mu ƙara kunna mu ji.
Every time when I think of you.
Yau yanzu in ka tabbatar ka gama duk rubutun da za ka yi, to sai ka zo kan background na farko, sai ka danna shi kamar haka, sai ka ja shi ka rage shi ya zama na ya tsaya inda daidai inda aikin ka ya tsaya. Yau bayan ka tabbatar ka gama saita komai, kana so ka saving ya koma cikin gallery na wayanka, sai ka koma can sama ta ɓangaren dama, za ga inda aka sa ɗan ƙaramin arrow, sai ka shiga. Yau bayan ka shiga zai kawo ka wannan fuskan, sai ka shiga inda aka sa alamar save video a can ƙasa. Yau bayan ka shiga zai kawo ka wannan fuskan, sai ka koma can sama inda aka sa alamar skip, sai ka danna. So yanzu haka bidiyon ka ya fara processing, wato zai saving zai koma cikin gallery na wayanka, so ya ka jira shi ya gama. Yawa yanzu bidiyon ya processing, wato ya saving ya koma cikin gallery na wayan mu. To wannan shine da ake haɗa lyrics waƙa. Amma kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ku zaɓi all, ta yacce za ka samu sabon bidiyon da zarar mun ɗaura. Mun gode.